Masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin A Ganina, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yau zirin namu tare muke da manyan baki biyu da za mu gabatar da shirin tare da su. Akwai Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta, tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Kano, kuma tsohon shugaban da ke kula da sashen kasafi da tsare-tsare na jihar Kano, Najeriya, kuma masanin tattalin arziki. A gefe akwai Alhaji Shehu Usman Aliyu Babandi, mataimaki na musamman ga Sanata Ali Ndume mai wakiltar kudancin jihar Borno, kuma mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Borno, Baba Gana Umara Zulum. Malamai, muna muku barka da kasancewa tare da mu. To, Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta, da kai zan fara wannan shirin kafin mu zo mu ji mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Borno, tunda na ji shi yana daga cikin gwamnonin da suke ta kuka da fargabar kada wannan ƙudiri ya samu shiga a majalisa ya haifar da kuma baya, tunda ana fargabar kila akwai jihohin da ma ba su iya biyan albashi ba. Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta, a matsayin na masanin tattalin arziki kuma ka riƙe sashi da ɓangarori da dama da suka shafi tattalin arziki da kasafi a jihar Kano, Najeriya da kuma ƙasa baki ɗaya. Shi wannan ƙudiri da har yanzu ake ta kai ruwa rana a kan shi, wai menene shi kafin mu shiga ga batutuwan da suka shafi abubuwan da ke da alaƙa da shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, al'ummar Najeriya, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har kullum ita jamhuriya ta Najeriya ƙasa ce wadda take cike da rigingimu daban-daban. Kuma makasudin duka rigingimu yawanci shine rashin samar da shugabanci da zai yi tsakaninsa da Allah kuma ya yi shi don al'ummar Najeriya. In ka kalli kowace gwamnati idan ta zo, na samu dama na yi aiki da Obasanjo ta hannun mai ba shi shawara kan harkar tattalin arziki, wato Professor Magnus Bako. To, kowace gwamnati tana zuwa da reforms, wato shine kamar gyare-gyare da za su haɓaka tattalin arziki a Najeriya, walau ta ɓangaren shi kanshi tattalin arzikin, wata ɓangaren samar da ingancin lafiya, ko harkar ilimi, ko harkar kaza ko kaza ko kaza. Kuma duk sanda aka ce za a zo da wato gyara, shi yasa Bature yake cewa change is inevitable, amma kuma ya zama dole sai an yi shi. Shi gyara in dai za a yi shi tsakani da Allah yana da raɗaɗi mai zafi ga 'yan ƙasa, ga kuma waɗanda ba su fahimci ya wannan ƙuduri yake ba. A iya fahimta ta, na karanta wannan ƙuduri daga farkon dokar da aka gabatar zuwa ƙarshen da na karanta ta. Akwai abubuwa da yawa da idan an yi su za su taimaki wannan ƙasar Najeriya. Akwai kuma abubuwa da yawa idan an yi su to an zo da su ne a birkice, ba ta yadda ya kamata a zo da su ba. Wanda kuma ni a kullum abin da nake so, idan shugabanni za su kawo gyara, su yi shi a faifai yadda 'yan Najeriya za su fahimce shi. Ya kamata mu duba cewar akwai abin da Bature yake cewa a harkar tattalin arziki wato purchasing power. Shi purchasing power wato shine dama ta 'yan ƙasa da za su iya mallakar kayan masarufi. 'Yan Najeriya daga duk inda suke, daga jihar Lagos zuwa jihar Borno zuwa jihar Sokoto, ka kara ita gaba ɗayanta, 'yan Najeriya akasarinsu purchasing power ɗinnan tasu is very very low, wato abu ne wanda yake mafi ƙarancin ƙasan ƙasa. Waɗanda suke da haɓaka irin suke da tattalin arziki a hannunsu ba su da yawa a Najeriya. So idan ka ɗauko doka, ya kamata ka duba gani cewa to 'yan ƙasa ta in na yi wannan dokar yanzu za su iya mallakar abinci da sauran kayan masarufi, za su iya mallakar harkar lafiya, za su iya mallakar harkar ilimi. Waɗannan abubuwa ne wanda gaba ɗaya sun yi ma 'yan Najeriya ma tazara da nisa. Ba za kuma ƙara kawo doka ta gyaran kundin haraji a yanzu. To shi yasa na gaya maka, na faɗa ni a ra'ayina dokar abu ne mai kyau idan za a ɗauke shi a fito da zahirin abin da ake so a cimma. Amma a yanda aka ƙudunduno ta yanzu, a ra'ayina ina ganin ba lokacin ma dokar ba ne yanzu. Lokaci ne da za mu fuskanci gyaran tattalin arziki. Shi kuma tattalin arziki ba ita haraji kawai yake ba. Idan ka ɗauki gaba ɗaya masana'antu da harka ta wutar lantarki, me muke ciki a Najeriya? Kai da baka producing komai, kai da ƙasa abubuwa sun taɓarɓare, kana magana kuma ka zo ka sake kawo gyaran doka ta haraji. In ka tara kuɗin harajin, mutanen ƙasa har yanzu a zuciya suna ganin an tara ma shugabanni ne za su sace. Har yanzu duk jihar da ka bi, na zauna a jiha, na riƙe ma'aikatar kuɗi, na yi mai taimaka ma ministan kuɗin Najeriya. Ina faɗa mana wannan abu, har yanzu haraji da ake tara, akwai mutane da yawa da ba sa biyan haraji a ƙasar nan. Akwai mutane da yawa kuma da ake yafe ma haraji.
Akwai shafaffu da mai da yawa da za su shigo da abubuwa, sai a ce an ba su tax waiver. Har idan ka duba kundin tsari na abin da ake cewa wato waɗanda aka yi exempted from tax, masu tax waiver, ai akwai kayan abubuwa ɗaya, biyu, uku da gwamnati ta ware cewa idan ka shigo da kaza da kaza da kaza, su ne waɗanda za su shafi tattalin arzikin Najeriya, so za ka biya, ba sai ka biya haraji ba. Akwai kuma waɗanda idan ka je ka duba tariff ɗinmu na Najeriya, za a ce ma da kaza da kaza da kaza in ka shigo za ka biya 10%. Duk waɗannan abubuwa ne da za su shafi tattalin arzikin Najeriya. To shi zan ci ita wannan abun wato abu ne da yake a duƙunƙune da yawa. Kuma na tabbatar da cewar su kansu masu girma shugabanninmu da suke cikin majalisar dattawa da majalisar dokoki ta ƙasa, da yawa daga cikinsu ba su karanta dokar nan ba daga farkon ta ƙarshe. Da yawa daga cikinsu na san ba su karanta ba. Kuma a nan ya kamata cewa duk mai yin doka ya tsaya ya fahimci ma dokan nan an kawo ta, mutanen da nake wakilta, shin ya kamata mu yi wannan dokar ma yanzu ko bai dace ba?
Me za su amfana da shi?
Ake yi? Ai babu sauri a wannan dokar.
To Dr. Yusuf Ɗanbatta, zan zo gare ka in ji ko me yasa fada shugaban ƙasa take ta gaugawa a yi maza a yi maza a gari an kammala wannan ƙudurin doka da yanzu haka yake ci gaba da jawo cece kuce. Alhaji Shehu Usman Aliyu Babande, kai mataimaki na musamman ga Sanata Ali Ndume kuma mai taimakawa gwamnan jihar Borno akan ayyuka da suka shafi ci gaban jihar Borno da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan ƙudiri na tax reform da ke da buƙatar a sake tsari ko garan bawul ga tsarin haraji a Najeriya yana ci gaba da samun suka, don yanzu haka ƙungiyar ASUU ta ce ita ma fa za ta bi sahun gwamnonin arewacin Najeriya da sauran masu fafutuka da suke ganin su wannan abun ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Me yasa ake ta samun kamar ƙarfi, ana ta samun haɗaka, mutane suna cewa su wannan ƙudirin fa ba wani alfanu da ya samu? Kai me ka fahimta a cikin wannan al'amari?
To, kamar yadda zan fara, zan ɗora kan yadda Dokta ya faɗa.
Dokta ya magana.
Ya ce menene ma na saurin?
Na'am.
Ko ba haka ba?
In ba rami, me ya kawo rami?
Yawwa, to ba wannan ba. Ita doka akan yi ta lokaci-lokaci. Kuma idan lokacin da zamani ya juya na abin da ya shafi tattalin arziki na ƙasa, aka ga zamanin ya canja da abun da ke cikin zamani, manufa tattalin arzikin, to dole ne a nemi hanyoyi wanda za a rufa a tabbatar komai ya daidaita da yadda tsarin tattalin arzikin ƙasashe wanda ya shafi ba ma Najeriya kawai ba, yadda Najeriya za ta samu ta shiga tsarin yadda duniya ya dace da kasuwancin duniya.
duniya,
To, a wannan ƙarshen shekarar ne kuma na lura ko kuma na fahimci cewa kamar bajet da shugaban ƙasa ya kai
majalisa,
kusan in ka je ka duba, ya ƙaru da kusan kashi 40 da wani abu kan abun da muka fito da shi A baya.
a baya.
To wannan ƙarin kaga dole ne ya zama ya daidaita da yanayin kuɗaɗen shiga ko na ƙasa, wanda shine makasudin abin da za a samu a aiwatar da wannan bajet ɗin. To sai ina ganin kamar mai yiwuwa ko wannan mataki na ana ga ko don a samu a rufe wannan gwiɓin abun da zai zo ya taso na bajet ɗin. Mai yiwuwa shine dalili. Ba fa haka ne.
Kai abin da kake misali kenan, a misali.
Na biyu, so in kana yin doka wanda ya shafi haraji da tattalin arziki na ƙasa, kamar irin wannan doka yanzu, ya kamata a ce duk wani ɗan majalisa, ma'ana 469 nan, abin da ya shafi majalisar dokoki na dattawa da kuma na tarayya, ya kamata a ce wannan dokan kowane ɗan majalisa ya san da abin da ke cikin dokan.
Kamar yadda dokta yake faɗi kenan.
Kamar yadda dokta ya faɗa, kafin kafin ma ya je, yawa,
su karanta daga farko har ƙarshe, ya zai shafi rayuwar al'ummarsu.
Kafin ma ya je ya je gaban Majalisa.
majalisa. Na'am.
Ya zama abun cece kuce. To, bai haka bai samu ba. To tun da yake bai samu ba, lokacin da aka ce an karanta wannan dokan, Gaban majalisa shine lokacin da wasu suka farga cewa fa to Akwai damuwa a ciki.
akwai damuwa a ciki.
To a lokacin da aka ce akwai damuwa din kuma akwai highlight na
wuraren da akwai matsaloli kenan.
wuraren da Akwai matsaloli din. Ba a ma karantar a majalisa aka sani ba, amma waɗanda suka fahimci mene dokan su ne suka duba suka ce to wannan doka fa bai dace da wannan lokaci yanzu. Na ɗaya, bai ma dace da wannan lokaci da ake ciki ba. Domin misali kamar mutum ne ba lafiya, ko kai ne ka san doktan da ya san rashin lafiyar shi ne, shi ne yake ce mishi ga irin cututtukan da yake damunka, ko ba haka ba?
Na'am.
To kuma sai aka hayo dokta daga wani wuri wanda yake ganin kamar yadda ya kamata fa a yi treating irin wannan cututtukan gashi yadda ake yi.
aka ce zai
Wannan shine abin da ya shafi doka ɗin.
abin da ya
Misali mu na ƙasa mu ne muka san mene yake damu a cikin ƙasa yanzu. Amma masu cewa abin da ya dace wa ƙasan, wayanda ba su san menene yanayin tattalin Eh, su sun san tattalin arziki na duniya da na ƙasashe, amma na cikin gida kamar yadda dokta ya faɗa.
su daban suke su.
Ko? Cewa yanzu purchasing power
ya ragu ƙwarai da gaske.
Ya ragu ƙwarai, ba wai arewa ko kudu ake magana.
Ƙasar ce gaba ɗaya haka.
Ƙasar ce gaba ɗaya. Ko? Ba zai yiwu abun da kake tunani last year yana naira 460, yanzu the same commodity a wannan shekaran yana 1,000 ko? Da misali 700.
Ya ninka kenan.
Kaga ya ninka kusan nawa?
So biyu ko so huɗu.
Hudu dai. Don abun da ya kasa hudun ka.
Ɗari, eh, haka ne.
Shine dala ba? To idan wannan shine halin da ake ciki yanzu, to kuɗin shiga na hannun mutane fa
zai ragu kenan.
Matakin shi ya karu ko Ya ragu ne.
raguwa yake?
A wurin mu ai sai mu ce bai karu ba, sai dai ya ragu. Domin mene? Domin har yanzu ban ce wai fa na tabbatar haka ba. Gwamnatin tarayya ban ce ta fara biyan wannan sabon albashi ba.
Na 70,000?
Na 70,000. In ma ta fara, ba duka wurare ne suke samu ba, sai wasu jihohi. To wannan ma kuɗin da ya zama haƙƙi ne.
Ba a iya biyan shi ba.
Ba a iya biyan shi ba. To wannan wanda yake yanzu sai ya je bakin hanya ya sayar da pure water ko? Sannan ya samu kuɗin da zai cefanen gidan shi, me matsayin shi?
Za mu sake dawowa gare ka, Alhaji Shehu Usman Aliyu Babandi. Dr. Yusuf Ɗanbatta, tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Kano kuma mai sharhi kan harkokin da suka shafi tattalin arziki. Wannan al'amari na tax reform ya jawo hankali ne da aka ji gwamnonin arewacin Najeriya sun yi wani taro a Kaduna, suka ce ba su aminta ba, kuma suna kira ga 'yan majalisun tarayya waɗanda suka fito daga arewa su yi watsi da wannan ƙudiri. Na ji ana ta ba da hasashe da lissafi cewa jihohi irin su Zamfara da Sokoto da Kebbi da su Maiduguri, idan wannan ƙudiri ya tsallake majalisa, shugaban ƙasa ya rattaba mai hannu ya zama doka, ba lalle ma su iya biyan albashi ba. A daidai lokacin da a yanzu haka jihar Ogun ta gabatar da kasafin kuɗin 2025 tiriliyan 1.05. Jihar Legas dama ta saba gabatar da kasafin kuɗi tiriliyan 1.1 da makamancin shi, amma da zaka tafi jihohi irin su Sokoto biliyan 257 ake magana, da irin su jihohin su Borno biliyan 300 ko 280 da wani abu. Kana ganin idan ƙudurin nan misali ya tsallake ya zama doka, kamar yadda ake kukan jihohi za su rage samun kuɗaɗen da suke samu a arewacin Najeriya, kuma albashin ma da ake lallaɓawa a biya ba lallai ya iya biyan shi akan kari ba, hakan zai tabbata idan ƙudurin ya zama doka?
To, wato na farko ni a iya fahimta ta, ba na fata shugaban ƙasa a yanzu ya yadda ma ya sa hannu a wannan ƙuduri.
Me yasa ka ce haka?
Idan har yana da kishin mutanen Najeriya, shi doka ko da wannan dokar wato za ta inganta tattalin arziki a nan gaba, domin ba ta yanzu ba. Komai idan ya zo stage biyu ne na development. Akwai remote, wato da ke immediate, akwai medium, akwai longer term. Shi yasa ko a kasafin kuɗinmu na Najeriya akwai abin da muke kira medium term sector strategy. Kuma shi wannan sector strategy mun ana haɗa shi ne da abin da ake cewa medium term expenditure framework. Wanda duk sai an yi waɗannan abubuwan su ne a ƙarshe za su ba da abin da ake kira fiscal document. Wato shine kundin tsarin kasafin kuɗi. To kuma yawanci shi kanshi kasafin kuɗi da ake yi ba ku kuɗi ba ne da za ka ɗauko su kamar gyaɗa ko rogo A kasuwa ka ce ga sanan na tara na ajiye kuɗi him a gabana. A'a, abin da ake kira shine ana yin projection ne, hasashe cewa Jamhuriyar Najeriya ta shiga yarjejeniya da kaza da ƙasa kaza da wuri kaza da wuri kaza, za su kawo mata ɗauki na kyauta na dala miliyan kaza ɓangare ɗaya. Najeriya ta shiga yarjejeniyar bashi da ƙasa kaza da ƙasa kaza ƙarƙashin abin da ake kira wato National Borrowing Plan, kamar yarjejeniyar kasafin kuɗi ko karɓar bashi, naira dala kaza za ta shigo. Kaga aji da banki na FIRS, custom, maritime da kaza da kaza da kaza za su haɗa mana kaza lokaci kaza kafin shekarar nan ta. Akwai magana irin su TETFund da aka yi, akwai magana su UBEC, akwai magana health institutions, akwai maganganu na abin da muke kira wato revenue generating agencies, wanda kowane yana da revenue target ɗinsa. In ka haɗa duk waɗannan za su baka consolidated revenue fund. Sai a duba sai a ga wakil Najeriya muna da 10 trillion A shekara.
a shekara.
Amma in reality, menene revenue effort na FIRS? Maybe 1 trillion ta iya yi. Nawa custom ta yi remitting? Maybe 2 trillion ta iya bayarwa. Nawa NPA ta yi, nawa maritime ta yi, nawa waterways ta yi, nawa kaza, nawa kaza suka bayar. In ka haɗa reality check, reality abin da ke ƙasa, sai ga wata gaba ɗaya 5 trillion aka iya kawowa. Wancan kuɗin na bashi da ake so a karɓo shine zai zo ya bridging abin da ake cewa giɓin da aka samu na budget. To haka waɗannan ƙasa ce fa da muke ta tafiya shekara fa da shekaru, ba wai zuwan wannan shi shugaba Bola Tinubu bane. Ƙasa ce da muke tafiya hand to mouth.
Hannu baka hannu ƙwarya.
Baka hannu ƙwarya. Kuma da yawa daga cikin policy making da muke yi a ƙasar nan, muna yin su ne on a very watery ground. Ba ma yin su tsakaninmu da Allah. Domin muna yin su ne sai ga an saki abin da ake cewa wato maimakon a prioritize abin da za a yi, sai a kama iska, sai a saki dahir. Shi ne ba duk yawanci abin da ba muke yi.
Shi jawo muhalli da muke ciki.
Shi shawo halin da muke ciki. Sai ka ga project za a ɗauke shi, sai ka ga an tafi an je an yi white elephant project. In titi za a je a yi titin da wata 3 an je ruwa ya wanke shi. Kuma sai a kashe maka kuɗin da ka yi kilomita 10 da ruwa zai wanke shi a wata 6, gara kai kilomita 1 da zai shekara 10. Domin amfanin 'yan ƙasa kace kana so. Idan magana ilimi ne, kana magana ASUU suna strike, kana magana babu quality education a primary school, babu kaza, babu kaza. To duk waɗannan abubuwa idan ka haɗa matsalolin gaba ɗayansu da yawa, idan gwamnonin arewa da shugabannin arewa sun yi tir da wannan doka, suna da hujja. Dalili shine idan ka ɗauki kaso da ake na dokan nan, kaso 50, kaso 30, kaso 20 wanda ake rabawa. Kaso 20 shine na derivation da ake ta rigima a kansa, cewar jihohin da suke sun ba da VAT, wato shine value added tax, haraji da ake cira a wurin abin da ake yawan ake ci. Idan jihohi da suka haɗa wannan suka kawo more kuɗi daga wannan jihohinsu, suna da wannan kaso 20 ɗin. Ko ba haka ba? To akwai wato bari ɗan kauce kaɗan baka misalin kamar Saudi Arabia da kusan da yawa mutane suna zuwa. Ai za kwanan nan shi wannan sabon ɗan sarkin ai ya shigo da irin wannan pattern na haraji, na gyaran haraji a Saudi Arabia. Ya zama na cewa akwai wani kamfani Madar, za ga an haɓaka POS da duk wani ciniki da za a yanzu za ga ana cewa ka biya ta kati. Saboda me yasa? Saboda ana so a yi maximizing hanyoyi da za a hana cewar haraji. In ka ce za ka ringa ba da kuɗi physically, wani ba zai kai haraji. Amma idan ka ce za ka yi shi scientifically, technology da ya shiga katin ka ya shiga, Gwamnati za ka karɓi kasan ta gaba ɗaya directly.
za ka tura, za a cire wani za a cire wani kaso.
To haka ai tsari ne. To shin a Najeriya yanzu mu kaddara dokar ta wuce kamar da ka faɗa. Shikenan derivation ya zama kaso 60 daga jihohi waɗanda suke su ne suke da kamfanin nan da ake magana na ƙasa masu biyan manya-manyan haraji na VAT. Jihar Lagos ta fi kowace jiha waɗannan kamfanoni, domin ainihin jihar Lagos ce da headquarter Najeriya. Saboda haka ba za ka yi faultin Lagos ba, tunda ta samu dama na zama headquarter jamhuriyar Najeriya A baya.
a baya.
Duka gina arziki da me aka gina da waye da sauransu a Lagos suke. Sanda aka fara bankuna da sauransu, Najeriya ta sami yanci To kakka zagi Lagos a nan.
a Lagos suke.
Idan ka ɗauki Abuja, ita ce kuma headquarter Najeriya ta biyu. Kaga duk harkar gwamnati da hada-hadar gwamnati a ina ne?
Abuja suke.
Abuja yake. Idan ka ɗauki jihar Rivers, ita kuma duk harkar mai da yadda kamfanin mai suke, saboda ya fi kusa da inda mai yake, a jihar Rivers yake. To shi yasa ga da jihar Lagos da jihar Rivers da jihar Abuja sun fi kowa amfana Na magana wannan haraji.
Idan ya tabbata.
Ko a yanzu a hakan ma bai tabbata ba, haka ne. Idan ka ɗauki jihar Kano a matsayinta ta cibiyar kasuwanci na arewa da sauran jihohin arewa gaba ɗaya, kasansu gaba ɗayansu suna da kasuwanci ne wanda yake muke kiransa informal business activities. Kasuwanci ne da ba ma sa biyan, da not taxable, ba a biyan haraji.
Kila ma ba wani alƙaluma a hukumance ne yadda kasuwanci suke tafiya.
A research ina da na yi a kan ƙananan sana'o'i, na yi shi a wannan ƙasar Birtaniya. Kuma case study ina Northern Nigeria ne, Northwest in particular. So idan ka duba, za jihar Kano tana da abin da muke kira micro and small businesses, wanda su ne kusan kaso 80 zuwa 90 na kasuwancin Kano. Amma akwai kasuwancin ba babu ba. Amma sai ka duba jihar Kano gaba ɗaya, na wani babban kamfani da zai iya haɗa maka VAT yake? In ka je jihar Borno, a ina ne? Jihar Sokoto, Balanta kuma ƙananan jihohi irin su Zamfara ko Yobe ko Taraba ko wani wuri.
Kebbi.
To haka arewa za ta zama. Wannan magana ta zahiri, ba magana kabilanci bane ko wani bangaranci. Magana ce ta cewa shugaba ya tsaya ya duba cewar mutanen jihar, mutanen bangaren kudancin Najeriya da mutanen bangaren arewacin Najeriya duka ni ne shugabansu. So kuma waɗanne ne za su amfani wannan dokar? Sai na duba cewa kudanci za su amfana. To inda shugaba ke mai adali, sai ya tsaya, sai ya duba, sai ya ga to wani gyara za mu iya ma wannan doka ya zama na 'yan ƙasa ta waɗanda da suke iya riƙe ₦10 za su koma riƙe ₦3 ba. Domin idan an yi wannan doka, mai iya kashe ₦10 ba zai iya koma kuturin doki, sai koma naira 1 ma bai da ita.
Harka ta ɓaci kenan.
To shi yasa abin da ya saka na fara faɗa da cewa gaggawar me muke yi? Gyaran da ya kamata mu fara na kundin tsarin mulkin Najeriya yana nan. Gyaran tattalin arzikin nan fa, Najeriya a yanzu tana tafiya a magana GDP growth rate ɗinta. A kwanan nan NBC NBS suka fitar da cewar yana tafiya ne akan 3.7%, wanda a kwanakin baya, shekara baya ɗaya, biyu, uku da ta wuce, sai ta Najeriya ta tana tafiya akan kaso 1 na ci gaban harkokin factors of production, harkokin da suke kawo haɓaka tattalin arziki a Najeriya. Kai da kake tafiya irin waɗannan abubuwa, a zamanin Buhari an yi rebasing GDP, zamanin Jonathan kai an yi kaza, aka rebasing GDP nan, me kara mana? To sai mun tsaya. Abin da ake shine shi shugabancin zai ka tsaya ka yi shi tsakaninka da Allah. Kasafin kuɗi ba zai ba da guidance ga menene kuɗin haraji da ke shigowa Najeriya ba, domin akwai cutting corners a cikinsa. A cikin shi kanshi kasafin kuɗin kuma akwai abin da kira padding. Maimakon a ɗauka a tafi a je a abin da za a yi project mai kyau, sai ga kowa bukatarsa me zan samu shine number one. To wannan ba magana ce nake ta wai siyasa ba, magana ce ta tsakaninmu da Allah. Idan har muna son mu ci gaba, sai dukkanmu gaba ɗaya, ba wai shugaba Bola Tinubu ba ne, har gwamnonin arewa, kowa ka je jiharsa. Ai na yi gwamnatin Kano, na yi ta kuma shekara 4 daga farkonta har ƙarshenta da ni aka yi ta. Kuma bayan mun gama na shiga Senate shekara 4 lokacin Bukola na president na Senate, yana mai taimaka ma chairman na Senate Committee on National Planning and Economic Growth. So da ni ake kasafin. So waɗannan abubuwan da nake magana ba ina magana bane a matsayin hasashe, abu ne da nake da practical experience cewar ƙasa ta ji tsoron Allah, shugabanninmu su tsaya su zare jaki daga duma a cikin ƙasar nan, domin su ne za su iya 'yan ƙasa kuma su ji tsoron Allah su ba mu shugabanni goyon baya. Domin wani abin da kake magana abu ne tara ke dukan goma. Idan shugabanni sun karkace, 'yan ƙasa su ma sai su yi bore, 'yan ƙasa su ma kansu da yawa sai su zama suna cutar shugabanni. Kana harkar kasuwanci da za ka taimaki ƙasar nan, amma kana under declaration na harajin da kake samu, baka biyan gwamnati. In gwamnati ta zo yanzu ne za ga ɗan majalisa ya je ya yi borehole da zai ba unguwa da yawa ruwa, kan gyaran ₦5 'yan unguwa ba su iya community engagement ba Su gyara wannan borehole ɗin, sai a bar shi ya mutu.
A gyara.
Wannan fa da taxpayers money ɗan majalisa ya zo gina wannan abu. Ɗan majalisa mai ƙosai ce za ta gama ƙosai a gefe, bola ƙosan da sai ta za ta shiga cikin drainage, wanda idan an yi ruwan sama zai zo ya haifar da flooding ba. Mai ƙosai fa ita kanta wannan responsibility ne nata, ta gama ƙosan da za samu riba, ta kwashe da tin ta je inda ake cewa akwai bola. Akwai inda aka ce fa akwai bola. So wani abun da nake so in faɗa shine, wato matsaloli ne waɗanda dukkanmu muna cikin su. Amma kira da nake magana kan da ka faɗa shine, ba na fata ba kuma na kira ga shugaba Bola Tinubu ya sa hannu akan dokar nan ba tare da an tsaya an mata kallo na kishin Najeriya ba, ba kallo Na kishi na in yi doka ta haraji da za ta taimaki ƙasar nan ba. Domin ita doka, yin doka matsayi ɗaya ce. 'Yan majalisa suna da iko su fitar da doka, dokoki suna nan barkatai a National Assembly da masu amfani da marasa amfani. Amma a ɗauki doka ɗaya yanzu za a yi mata garan bawul, a ce yau misali ka ɗauki dokar ilimi, ka ce gwamnati ta samar da ilimi gaba ɗaya, kowa ya tafi iliminsa free, gwamnati za ta ba da subsidy a kaza, za ta ba da subsidy a kaza, ba kula da wannan ba. A ɗauki doka da za a yi ɗiba karan mahaukaciya ma harkar tsaro, kaga mai da hankali akan wannan, ko harkar lafiya, kaga mai da hankali akan wannan. To sai aka zo aka ɗauko abin da ko da shi ko ba shi tattalin arzikin Najeriya in dai za a yi tsayawa zai ginu, sai aka mai da hankali ake ta debate a kansa, wanda shi kanshi debate ɗin ɓata lokaci ne.
To Allah ya sauke. Dokta, an sake zuwa gare ka. Alhaji Shehu Usman Aliyu Babande, wani abu da har yanzu zai ci gaba da ɗaukan ra'ayin 'yan ƙasa da masana tattalin arziki, kuma za a zira ido a ga yadda za ta kaya a majalisa. An ji wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar tana cewa shugaban ƙasa ya umarci ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya ya yi aiki da 'yan majalisa na a duba ga ina mutane suke da ƙorafe-ƙorafe a kai don a yi gyara a kansu. Wanda wannan masana siyasa na ganin shugaban da ya ƙudura aniyar ko ana ha ana mata ko ana ha ana maza sai dai ƙudurin nan ya tafi, tunda yanzu ba batun a dakatar da shi yake ba. Shugaban ƙasa ya ce shi ministan shari'a ya zauna da 'yan majalisa ko ya aiki da ɓangaren majalisa a ga inda mutane suke da ƙorafe-ƙorafe sai a yi gyara a kan shi, kila daga nan 'yan ƙasa su ba da dama ƙudurin ya tafi. Daga baya kuma sai aka ji shi Akpabio, shugaban majalisar dattawan Najeriya, yana cewa babu fa wanda ya isa ya ba majalisa tsoro ko ya tsorata su ko ya musu wata barazana akan aikin da suke su, aikin su na doka ne, kuma za su ci gaba da aikin su akan wannan ƙudiri da ake cece kuce akan shi yanzu haka a Najeriya. Kai me ka fahimta game da wannan al'amura?
To, duk dai abun ya tsaya ne tsakanin fadan shugaban ƙasa, ko ba haka ba, wanda su ne masu zartaswa, majalisar dokoki ko wanda za su doka a kai, sai kuma al'umma ƙasa
wanda abin zai shafa kai tsaye.
To, ƙuduri ne yanzu wanda shugaban ƙasa ya kai. Su 'yan majalisar da suke koke-koke da kuma duk wani wanda yake da ra'ayi daban kan dokan, ba wai yana cewa ƙudurin ko gaba ɗayanta babu kyau ba. A'a, akwai abubuwa a ciki wanda in ka tsaya ka karanta shi dole ne akwai amfani shi. Dokta ya faɗa, na kuma sake faɗa. Na biyu, idan mutum ya fito ya ce dole ne a yi wannan kalma ne kawai ya fito a bakin shi, Ba lallai ya tabbata ba.
ba lallai ya tabbata ba.
Domin akwai matakan da ya kamata dokan ya bi tukunna, ya tsallaka kafin ya zama doka. Sannan shugaban ƙasa zai sa hannu. Shi shugaban ƙasa ya riga ya ba da nashi bayanin cewa to ministan shari'a ba ya zauna da A majalisan kuma an zaɓi kowane zone, shiya na ƙasar nan guda shida kenan ko?
'yan majalisa.
Ko na ga kamar an ce kowane zone za su kawo representative wanda zai shiga cikin kwamitin da za a zauna a duba. So duban da za a yi ɗin, kowa zai kawo nashi bayanin abin da ya fahimta tattare da abin da yake ciki a rubuce a cikin ƙudurin da shugaban ƙasa ya kawo. So in ya kawo ɗin, kaga dole ne ya koma yi wa al'umman shi bayani. In yana yi wa al'umman shi bayani yanzu kuma yana yi wa ƙasa ne bayani gaba. To dole ne ra'ayin 'yan ƙasa, wannan dokan da sun so da sun ƙi, dole ne ra'ayin 'yan ƙasa Ya yi rinjaye a ciki.
ya rinjaye shi.
To shine abin da ya dace, shine abin da ya kamata a yi. A matsayin shi na shugaban ƙasa, abu ne ya shafi tattalin arzikin ƙasa. An faɗa kuma an sake nanatawa. Akwai abun da zai amfani ƙasan gaba ɗaya, amma VAT nashi misali ana biya a wani yanki ne gaba ɗaya. In ka je ka duba tattalin arzikin ƙasan arewa gaba ɗayanta, kusan rabi ne fa na abun da Lagos take kawo.
Rabi?
Rabi ne.
Gaba ɗaya arewacin Najeriya.
Gaba ɗaya arewacin Najeriya. Domin yanzu ka je ka duba distribution na revenue na states na arewa. Kar ka yi mamakin nan gaba kaɗan Kogi a matsayin Kogi State za ta fi Kano.
Saboda kamfanin da ake gina ba?
Kamfanin da ake yanzu suke tasowa
Kamfanin Mangal ma ya buɗe kamfani yanzu haka a
Yawwa. To kamar yadda dokta ya faɗa, ka san a Kano ɗin abunan informal Businesses da ake yi ya fi yawa
businesses. akan waɗanda gwamnati ta san da su ake karɓan haraji.
Ta san da su wanda ake karɓan haraji. To amma na kogin kuma
A hukumance yake.
A hukumance yake.
Kuma manyan kamfanoni ne.
Kuma manyan kamfanoni.
Kila in a Kano za a bada 5,000 ne, can kusan 500,000 za a bayar.
500,000 za a bayar. Kaga ya zama abinda za a biya a kogi guda ɗaya zai shafi arzikin ƙananan sana'o'i na Kano kamar guda 100.
Subhanallah.
To kaga irin wani abubuwan dole ne a duba. Na biyun shi, in ka je kamar yadda yake faɗa, a yanzu haka distribution, kamar yadda na sake faɗa, shine menene ya qualifying Abuja. In ka je ka duba Abuja, Abuja yanzu haka kuɗin shiga na Abuja ina ganin ya kai biliyan 200 zuwa sama.
A shekara kenan.
Shekara. Biliyan 200 zuwa sama. Me ya kawo, me ya qualifying Abuja? Ai babu wannan informal businesses wanda ya kai yawan Kano. Ko? Amma akwai abin da ya qualifying Abuja. Shine abin da ya qualifying Lagos a baya. Ko?
Zamanta cibiyar gwamnati.
Zamanta cibiyar gwamnati tarayya na kusan tun zamanin Turawa. Ko? Har zuwa 1991. To in ka ɗauki daga 1914 ɗin ma kawai zuwa 1991, yana jin shekara kusan 76 ko?
Ƙwarai kuwa.
76 tana matakin
Fada.
Fadan gwamnatin Najeriya.
Najeriya.
To yanzu Abuja na da shekara 33 a matsayin Da haihuwa.
Da haihuwa kenan.
To Kano kuma na da shekara 67 zuwa yanzu shekara 56 ko?
Ta yi jika da Abuja kenan.
Eh, ta yi jika da Abuja. Amma me tattalin arzikin a can informal ne. Ba a Hukumance.
Ba a hukumance yake ba. Kawai dai abu ne da aka saba na gargajiya ne.
Yawa, amma kuma duk network na arewa gaba ɗaya, cibiyar kasuwancin arewa Kano.
Kano ne.
To menene ya kamata a nan? Ba wai shugaban ƙasa ya ce a'a ba. Me zai duba? Yanzu misali kamar ba an cire subsidy wurare uku ne. An cire subsidy mai, an cire subsidy wuta, an cire subsidy kuma na exchange rate. Shine ya kawo mana wannan ruwa.
Shi yasa dala ta yi tsada kenan.
Da tunda za a cire subsidy mai, to ya kamata a ce shekara ɗayan shi na farko ya zama na ko ina misali fa akwai wuta a Najeriya.
Abin da ya kamata a yi kenan.
Akwai wuta a Najeriya ko ina.
Tunda an cire tallafin mai.
Wanda ana da 24 hours stable light. Kai ka san kana samun wuta. To sai ya ce fa to dama fa wutan nan shi ma fa zai cire Tallafi.
Tallafi. In dai ga wuta ba za a damu ba.
Kaga ga wuta ba za a damu ba, domin mene? Domin micro abuna businesses Za su Tun daga wuta tsaye.
za su ta haɓaka tun daga wuta tsayayya.
To amma an cire wannan, an cire wannan, an cire wannan duka a lokaci ɗaya. Aka cire su. Well, in ka je ka duba international cycle na tattalin arzikin ƙasa, abu ne wanda zai sa ƙasa ya ci gaba. Amma kuma ana ci gaba amma 'yan ƙasa suna kuka, ciki bai ƙoshi ba.
Shine irin ci gaba mai haƙar rijiya kenan. Kana da kuɗi, yaran kana fama da yunwa.
Ko ba haka ba?
To Allah ya kyauta. Zan sake zuwa gare ka tunda muna da ɗan sauran lokaci. Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta, na ji da yake kana da ƙwarewa akan ayyukan majalisa, kama zauna shekaru 4 a majalisar dattawan Najeriya. Akwai waɗansu ƙudurruka da ake cewa idan majalisar dattawa ta aminta da su, majalisar wakilai ta aminta da su, ba za fa su zama doka a Najeriya ba sai an samu 2/3 na majalisun dokokin Najeriya. Shi wannan ƙudurin shi ma yana daga cikin waɗannan ƙudurin?
To ina ganin a nawa fahimtar, ba na tunanin shi ya zama sai ya je majalisar jiha, domin baya cikin ƙuduri da ya shafi kundin tsarin mulki. Yawanci irin wannan ƙudure-ƙudure ɗin za ga wanda suka shafi ɓangare ne na ida wanda ya shafi wato kundin tsarin mulkin Najeriya da ake so a yi masa garan bawul. Kamar misali abin da ya shafi cin gashin kai na ƙananan hukumomi, ko kuma abin da ya shafi wato wani abu dai haka wanda ke cikin provision na wannan constitution ɗin. Wannan ba na tunani yana ciki, domin shi abu ne da yake magana kawai na haraji wanda ke ƙarƙashin Federal Inland Revenue Services. Haraji da za a karɓa wanda yake musamman wannan aiki nasu ne. Idan ka duba tsarin shi kan shi tsarin haraji a Najeriya, abin da shafi FIRS abu ne da kullum yake a maƙale, Wanda kuma iyakacin sani na da iyakacin da ƙasa ta ke buƙatar haraji a Najeriya, wato abu ne da sai an yi shi da gaske, don ba wanda yake son ya biya haraji a zahirance, a magana ta al'umma ta mutane. Amma abin da ɗan adam yake so shine kullum gwamnati ta bashi abu kyauta. Shi kuma duk da za a baka abu kyauta, to fa ba lalle ba ne wannan abin ya zama yana da inganci sosai sosai. Abin da ni nake ta fahimta da majalisar dokoki ta Najeriya, wadda ta haɗa da sanatoci da kuma su kansu 'yan majalisar tarayya, shine su tsaya su nutsu, domin da yawa suna yin abubuwa wanda yake kawai na a burge 'yan ƙasa ne.
Ko a burge fada shugaban ƙasa ba?
Kuma a burge fada shugaban ƙasa. To kira na gare su shine su tsaya su nutsu, domin bayan wani abu da ake cewa a Hausance bayan kaza akwai ko shata ne ko menene wanda abu da Bahaushe yake faɗa. Abin da nake so shine bayan majalisa akwai rayuwa ta rayuwa. Za ka iya rayuwa ko shekara 1000 kai a cikin majalisar dattawa ko tarayya, wata rana sai ka fita, ko ka fita da rai ko ka fita a mace. Dole ne sai ka fita. Domin kafin kai in ka shiga, in babban ofis ne da kai kamar shi shugaban majalisar dattawa, in ya shiga zai ga alluna na wanda suka zauna a wannan wurin kafin ma a haife shi. Kuma bayan ya tafi wasu za su. In kai gwamna ne ka shiga ofis za ga waɗanda suka yi wurin nan kafin a haife ka.
Wato kujerar mai aski kenan.
So ya kamata mutane su ringa jin tsoron Allah, shi ne abin da na faɗa. Kada wai dan kana kujera ka, na ji magana da aka faɗa ne shi shugaban ya ce wai ba wanda ya sai firgita majalisa. Ba wanda ya ce zai firgita majalisa, amma magana ta zahiri shine a Najeriya tana buƙatar gyaran dokar haraji a yanzu. Ita ce tambayar da za a yi ma shugaban. A tambayi shugaban ƙasa, shin idan an gyara wannan harajin, an gyara shi, zai hana kidnapping da ake yi? Idan an gyara shi, zai sa talaka ya ringa samun abinci 3 square mil a gabansa? Zai sa mutumin da yake cikin ƙauye ya samu wutar lantarki zai ringa yin injin markaɗe da sauransu? Idan an yi wannan gyaran duk zai haifar da wannan abu? A nan shugaban ƙasa ya ce babu subsidy. Ni na yi aiki a subsidy. Zamanin Yar'adua muna cikin Presidential Committee on Deregulation. Muna cikin secretariat, kuma mun yi aikin da kuma Allah jikan Yar'adua da rai da lafiya, Allah jikansa kai bayan ya rasu, sai da ya samar da abin da ake kira palliatives. Sai da Yar'adua ya yarda cewa NNPC za a yi mega station.
Kuma aka yi.
Kuma aka yi ta. Ya yi tambayi shi Ajumogobia, yana nan da ransa, shine ministan mai a lokacin. Aka tambayi cewar za a iya samun reservoir na mai na akalla wata 3 ko zuwa wata 6, ya tabbatar za a iya samu ko da an janye tallafi. 'Yan Najeriya kada su galabaita su shiga cikin wani yanayi.
Sarki.
Aka samar da motoci da za su rinka ɗaukar ɗalibai. Aka samar da motoci wanda aka yi na SURE-P wanda Jonathan ya zo ya aiwatar. Aka zo aka ɗauki maganar reform na su TETFund, su UBEC, su waye su waye da sauransu. Wannan shine shugaba, sai da aka yi wannan tsarin cewa za a janye tallafi September. Allah ji Yar'adua, kafin lokacin NTUC da NUC suka ce ba su yadda ba, ƙara. November 20, 2009 na shine ta tafi asibiti rashin lafiya.
Sarki.
Ya kamata shugaba idan zai yi doka ko zai kawo canji ya duba kukan 'yan ƙasa, ba kawai kai tsaye ba. Ni ba ni da wata matsala da dokar da za a yi ta Idan za a tsaya a yi ta fi sabilillahi, kuma a kada a yi canjin wani ɓangare na ƙasa.
haraji.
Dukkan 'yan ƙasar nan ne, ko muna Hausa, ko muna Inyamuranci, ko muna Yarabanci, duk 'yan Najeriya ne mu. Bayarabe zai iya zama shugaban ƙasa kamar yadda Bola Tinubu ke kai, haka Bahaushe ya yi kamar yadda Buhari yake yi, haka Jonathan ya yi daga can wani ɓangare daban. Kuma kowa zai iya zama shugaban ƙasar Najeriya, kuma kowane ɗan Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa yake. To abin da ake so da shugaba shine ya zauna ya yi abin da zai amfani ƙasa gaba ɗaya. 'Yan majalisa kuma kada su zama 'yan amshin shata. A ce kawai shikenan daga executive sun ce a yi kaza, kana rawa kana rawa kamar da kaɗa magangi, kai sai ka je ka yi kawai saboda kana so kai ma ka yi padding, ka saka wani abu a cikin kasafin kuɗi da in an zo wani da kai zai je amfana. Kullum ina yawan faɗa ma mutane ce wai wa kaga ya saci kuɗin ya tara ya tara ya yi nasara? A ƙarshen ƙarshe in ka tara ka gama tara kuɗin ka zama ka fi kowa kuɗi, malaria sai ta kashe mutum.
Malaria.
Ita kaɗai sai ta kashe mutum. Kuma ya rasa ma ina kuɗin suke, shikenan sun tafi a iska. Wanda ka je ka ba ɗan canji, canji ya gudu. Wanda ka je ka gina a ƙasar waje suna ta sun ɓata. Wanda ka je ka gina gidaje an yi abandon, ba san waye mai gidajen ba. In fili ka ɗiba suna nan ba san wasu talaka ne za su je su yi amfani da shi. To wannan ya kamata mutane su sa ma kansu Tsoron Allah da tunani.
tsoron Allah.
In ka shiga shugabanci, ka tsaya kai abin da ya kamata kai. Ni kullum wannan shine abin da nasa shi yasa na gaya maka wannan dokoki ta haraji, in shugaban ƙasa yana jin kokenmu, Ina so ya dakata da ita, ba wai a ce wai ya cire, a'a, a tsaya a bi ta daki daki daki, a tsefe ta. Maganar technology da ake yi, bari mu baka misali. Na baka misalin Saudi Arabia. Yanzu kana tunanin shikenan muna da technology ɗin da ni na buɗe account ɗina a Kano, amma yanzu ina aiki a nan Abuja, headquarter banki tana Lagos. Idan an cire min VAT daga account ɗina, kana tunanin Najeriya muna da technology ɗin da za mu iya reconciling waɗannan abubuwan guda uku?
Kana a nan.
Yanzu a Kano na buɗe account.
Eh, kai kuma kana aiki a nan Abuja.
Ni kuma ina aiki a nan Kano.
Lagos kuma ta amfana.
Kuma a Lagos za a je a cire haraji. To kana tunanin Najeriya muna da wannan technology ɗin? Wannan common sense ne kawai. Da zai iya reconciling cewa a ai dan Kano ne buɗe account, so da haka kuɗin ne ya tafi Kano.
Ya tafi Kano.
A ai Abuja ke cin abinci.
Nan yake aiki.
Kuma ka gane fa, duk abin da zan siya a kowane kanti da zan sa kati na, sai an cire min VAT a cikin sa. Banda VAT da za a cire na account na, banda VAT za a cire a ko'ina. Shi sa na ce maka ana so a mai da wanda ke ma gefen kuturin doki, a mai da shi ma ya sauka daga kan doki. Shi ne talakan Najeriya. To shi sa nake kira ga shugabanni da doka tana da kyau a yi ta. Ba mu hana gwamnati ta yi dokar da take so ba. Amma abin da nake kira ga gwamnatin tarayya shine ta ringa prioritizing. Ina kuma kira ga shi shugaban majalisar dattawa da majalisar dokoki ya yi prioritizing, su prioritizing me zai amfani 'yan ƙasa, ba me shugaban ƙasa yake so, domin su wakilan al'umma ne. Idan wani doka za ta amfani 'yan ƙasa amma a iya lissafin su ba haka bane, a nemi masana ƙwararru, ba kuma waɗanda shugaban ƙasa ya naɗa ba, masu zaman kansu wanda zai faɗa ma 'yan ƙasa daidai da aka san haka. Amma yanzu ka ɗauko shugaban FIRS ka ce ya bayani, ka isa ya isa ya kalli shugaban ƙasa wannan abu ba daidai ba ne?
Bai isa ba.
Ko wani Presidential Committee on Tax Reform, wa ya naɗa su?
Shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa ya naɗa su. Amma yanzu akwai wani malami yana nan, bahago ne shi a cikin jami'a, ɗalibai ma tsoronsa suke ji. Kai ka je ka nemo irin su wanda ba wanda yake jin tsoro, dama zaman kansa yake yi, kuma malamin tattalin arziki ne. Sai ka sa shi ka ce ya zo ya duba maka wannan dokar, ya bada nashi position. Ka ɗauko turawan da ba 'yan amshin shata ba, ka ce su zo su baka position na wannan dokar. Sai ka fitar da doka, ka saurari talakawa, sai ka ce ok, dokar nan yanzu magana VAT ne, to a mai da shi yadda yake da. Amma za a yi 60% din, akwai abin da ake kira gradual process, graduation.
Sannu a hankali.
Kada ce dole lokaci ɗaya za a zo a yi shi. Idan za a ƙara VAT daga 7.5% ya koma 10%, shi ma kada ce wai dare ɗaya za a zo a yi shi. A yi shi gradual process, a hankali a hankali, as situation yana improving, sai a dinga adding value added tax. Kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, in ka janye subsidy, wuta ta samu, ka samar da wuta, ka ce a biya kuɗin wuta, za a biya. Ka samar da mai wadatacce, ka ce kowa ya biya, ya sa kuɗin farashin mansa, sai mai ya karye. Idan a ce an samar da mai, kowa ya sa farashinsa, ina tabbatar ma sai mai ya karye. Ka daina ɓoye dala a gwamnatance, ka ga in dala ba ta karye ba. Amma yanzu in kana so in gaya maka, kana son ka samu dala a kasuwa, daga hannun gwamnati za ta fito. Ina take, ina ka samu dalar? A yanda muke samun labarurruka daga wurin mutane, kuma wanda labarukan nan suna da akwai gaskiya a cikinsu. In kana son ka ga za ka kai cin hanci, me ake kaiwa? Dala. Ina aka samu ta? Amma in ka je kasuwa babu ita. To duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ƙalubale ne ga shugabanni, da kuma ƙalubale ne da mu wanda muke cikin, wanda muke mara ma shugabanni baya, domin da mu ake haɗa baki ana irin wannan abubuwa. To shi zan ce in ka kula magana ta baya da na ce kowanne a cikinmu, da wanda ake mulka, da mu da muke cikin shugabancin mulki, da ku 'yan gidan masu yaɗa labarurruka, to duk sai mun tsaya mun ba ma juna haɗin kai, mun samu kyakkyawan fahimta kafin a samu ci gaba a cikin Najeriya.
kafin a samu cigaban da ake Alhaji Shehu Usman Aliyu Babande, wannan batu da har yanzu kamar yadda muka ambata kuma ake ci gaba da bayani, zai ɗauki tsawon lokaci ana ta muhawara akan alfanu ko rashin alfanun shi. To amma na ji wasu suna cewa tintini ya kamata jihohin Arewa su karkata a kare tattalin arzikinsu daga dogaro da gwamnatin tarayya sai ta ba su, sai ta ba su. Jihohi irin su Kano da Bauchi da Jigawa akwai wurin noma. In ka tafi jihar Borno akwai inda akwai man fetur, tun lokacin Abacha ake ta magana akwai man fetur, akwai man fetur. Haka ya tafi jihohi irin su Niger akwai wuraren da aka ce za a iya noman shinkafa da za ta wadaci Najeriya na tsawon shekara ɗaya. Wannan abu zai jawo gwamnoni su dunkule daga arewacin Najeriya su samar da wata taswira ko tsari ko jadawali na tunkarar noma gadan-gadan.
Ko da ba su da kuɗin, su tafi ƙasashe waɗanda suke da cigaban noma a duniya irin su Amurka ko Germany ko China, a jawo masu zuba jari, a haɓaka noman nan, a haƙo inda ma'adanai yake, dindin su ma ya zamana za su iya yin tari ba tare da wata matsala ba.
To, in ka ji ana goranta maka akan abu, mai yiwuwa don baka da shi ne ko? Ko kuma ɗayan biyun, ka yi sake, wani ya gyara nashi, kai ka ƙi ka gyara naka. A lokacin da Yar'Adua, shugaba Yar'Adua, wannan ina maganan arewa, arewa, arewa ne. Gadarar mu noma ne. In ka kama manoman arewa, ko ina ka kama guda 100, ka ajiye su haka, a 100n da ƙyar ka samu guda 10 wanda akwai hannun gwamnati ko ta taimako ko ta wani fanni wanda manomin ya samu wani abu ta fannin gwamnati. To wannan shine kullum an kama ɗan arewa ce ba muna noma ba. To yaushe za mu farka? Ɗaya kenan. Na biyu, in shugabanci ne, a shekara 20 yanzu da biyar ko? Da muka yi a cikin Demokradiyya.
Demokradiyya.
Shugaba Obasanjo ya ja 8, Jonathan ya ja 5, kaga 13.
Baba Buhari ya ja 8.
In ka ɗauki 13 a cikin 25, da nawa muka fi su? Ka ba wa Tinubu yanzu 1.5. Ba 14.5 ba? To a 14.5, Yar'Adua ya ja 3, Buhari ya ja 8.
8.
Kaga 11. In ka haɗa ba shine yanzu zuwa yau ba? To a 11n nan ba wai 'yan arewa ba su yi ba. An yi. To da ake cewa za a yi dredging River Niger zuwa Kogi.
An yi.
An yi. In misali yau ana zagin shugaba Tinubu, ba fa haka bane abu.
Eh, misali.
Amma ana zagin shi wai yana so ya gina Lagos.
Lagos. Dama ce samu.
Ko ba ba? To Kai me naka yi?
Ku naku me suka yi?
Da aka ce za a jira, wallahi akwai wani wanda yake ban shawara ya ce kai, anya ba za mu tafi kogin nan, wannan ina ma magana fa kafin mutuwan Yar'Adua.
Allah sarki.
Ya ce ba za mu je kogin nan
Ku kafa shago, ku buɗe shaguna da filaye. Saboda ruwa yana zuwa.
Eh? Dredging ne fa. Ba gwai a ja bakin ruwan ne a zo da shi.
Allah sarki.
Wannan abun babu. Wannan abu ne ya shafi wanda 'yan zamanin yanzu sun sani. Kana maganan mai. Ko? Mai wannan ba shugaba Abacha ba ne. Shagari. Zamanin Shagari aka je Borno.
Aka gano mai.
Aka gano cewa akwai mai. Ko? Yau ina matsayin mai ɗin a Borno? Chadi suna da mai, Kamaru na da mai, Niger na da mai, duk a bayan na Borno ne. Ko kuma Lake Chad Basin ɗin da ake magana na Borno, kashi 70 ko 80 na Lake Chad ɗin
A Najeriya yake. A Najeriya, a Borno.
A Najeriya ma a Borno. Sai zamanin Maikanti Baru a zamanin Buhari.
Marigayi Maikanti Baru.
Kolmani aka ce an samo mai ɗin. To in kana zagin mu na shugaba Tinubu, su Jonathan, su Obasanjo, mu ba mu yi ba.
To Allah ya sauke.
Ko ba haka ba? In ci gaba ne, daman shugabanci ne yake kawowa.
Me yasa naku ba su yi ba?
To gwamnonin nan sun sani in dama su ne yanzu suke da madafun iko a hannunsu. Manoman arewa da ake ta ihu manoma manoma ɗin nan, kamar yadda na faɗa ne, ba za ka kama manoma 100 ka tarar akwai ko takin gwamnati
ko tarakta ko maganin ƙwari.
Ko ba haka ba? Muna ganin ƙoƙarin su, amma ƙoƙarin Ya gaza.
ya gaza.
So noma kuma a wannan zamanin da ake ciki Noma wannan ba shine iya tattalin arziki da ya kamata mu dukufa da shi a arewa.
ba irin wanda aka saba ba ne. Me ya kamata a dukufa kuma?
Bayan noma ya kamata a duba inwards ake cewa ko? A duba akwai kowane jiha din akwai abin da Allah ya hore mana.
Na albarkar ƙasa kenan.
Albarkar ƙasa.
Wasu suna da siminti, wasu coal da makamancin shi.
Kai yanzu wutan nan ma da muke magana. Wutan nan da muke magana an canja doka. Da doka federal government ne suke Jihohi za su iya yi.
Za su iya yi yanzu.
Muna fatan Allah ya taimake mu ya kuma sa shugabannin su gyara abubuwan da ya kamata a gyara. Dr. Yusuf Ɗan wato Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta, daga ƙarshe cikin minti ɗaya, wani kira kake da shi ga su shugabannin Arewa, musamman gwamnoni waɗanda kila su ne a yanzu suke da dama da iko da madafin iko na su haɗa kai su kawo yankin su ci gaba halin da ake ciki?
To, kira dai kusan kowa yana kira ga shugabannin Arewa kan ya zama wajibi mu san kanmu. Amma ni abin da nake kira, wato ba wai ga Arewa nake kira ba kawai, domin ba na son in samu kaina a cikin shugaba da zai zama yana ɗaukar ɓangaranci. Ina son mu 'yan Najeriya mu san kanmu. Kamar yadda aka sani, ƙasar nan 'yan Arewa da yawa sun mulke ta. Da yawa daga cikinsu waɗanda suka taimaki Arewa nan, yawancinsu wanda suka sa kaki ne na soja. Amma da yawa wanda suka sa kaki na siyasa gaskiya ba su taimaki Arewa. Illa kalilan wanda ba za a rasa abin da su suka yi ba. Ba za ka ce wa mutum ya yi mulki, a mulkinsa bai yi komai ba, a'a, ba wanda zai haka.
Ba adalci a ci haka ma.
Babu adalci. Buhari da ya zo ya taimaki 'yan Arewa ta hanyar noma. Ko kana son Buhari ko baka son shi, zuwan Buhari ya bunƙasa tattalin arzikin noma Arewan Najeriya.
a Arewa.
Ya rage kuma na manoma su yi amfani da wannan damar su haɓaka wani tattalin arziki. In ka ɗauki shi shugaba Tinubu yanzu, yana iya bakin ƙoƙarinsa wurin fahimtarsa na ya kawo ci gaba a jamhuriyar Najeriya. To, aikin da nake kira ga mutane shine shugabannin majalisu na tarayyar Najeriya da gwamnonin tarayyar Najeriya da shi shugaban ƙasa su tsaya su duba su yi ma Najeriya adalci. Kowa ya koma yankinsa, ya zama na cewar shi in kana neman inclusive growth, ba wai daga sama ne kamar yadda Allah yake saukar da ruwan sama ba ne. Daga ƙasa tsiro yake tasowa ya girma.
Hankali a hankali.
A girma sai a girba. Idan jihohi sun kasa complementing, sun kasa taimakon federal government, kowane gwamna sai ya makale hannunsa, ai gwamnatin tarayya ce, ai kaza, ai kaza. In ka je jiharsa, duk wata ana bashi kuɗi. Duk wata ba gwamnan da ba tura ma kuɗi. Kuma rayuwar da gwamnoni suke yi rayuwar daidai ce? Rayuwar da shugaban kasa yake rayuwar daidai ce? Waɗannan abubuwa ne ba na tsaya a duba su wanda su taimaki ƙasar nan. Ina fata shugabanni su haɗa kai su yi abin da yake na daidai.
To madalla.
Amma kiranye kiranye wai su yi kaza, su yi kaza, ba yi za su yi, amma dai muna kira gare su da su ji tsoron Allah. Wanda yake shi kuma Kirista ne ya ji tsoron shi ma Allah.
Na'am, tunda dai Allah ɗaya ne.
Allah ɗaya ne. Bambancin shi ne fahimta ce ta shi yana bin tsarin Annabi Isa da ya zo da shi alaihi salam, kuma muna bin tsarin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi To Allah ya sa mu dace.
Shi ne bambancin mu da Kirista. Kowa ya ji tsoron Allah, ya yi abin da yake na daidai a taimakon wannan Najeriya.
Masu kallon da saurare, saboda lokaci nan zamu aza aya a cikin shirin na Ni a Ganina da muka duba batutuwan da suka shafi dokan nan ta haraji ta tax reform da har yanzu ake ci gaba da kace na ce a kanta. Kun ji mu da kallon mu tare da bakin namu Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta, tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Kano kuma masanin tattalin arziki kuma ɗan siyasa. A gefe guda akwai Alhaji Shehu Usman Aliyu Babande, mataimaki na musamman ga Sanata Ali Ndume daga kudancin jihar Borno, kuma mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Borno Alhaji Farfesa Umara Zulum Babagana. To yanzu a madadin bakin namu da hukumar PMB TV wacce ta ɗauki ɗauniyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alkhairi, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.